بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المباركون، أحييكم بتحية الإسلامية الكريمة الفاضلة، تحية من عند الله مباركة طيبة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya su ƙara tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mahalicci, makaɗaici, mawadaci, wannan da cikin ganin damarsa da amincewarsa ya tara fuskokin masu albarka a wannan majalisi na babban malaminmu kuma shugaba uba gare mu, Fadilatu Sheikh Imam Abubakar na Balagana. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana mai albarka. Yan uwa da suka zo domin halartar karatuttuka daga wurare mabambanta, Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Lokacin da za mu tashi komawa gida, muna roƙon Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Ina sake mika gaisuwa ta musamman ga ɗaya daga cikin manyan-manyan malumanmu na ƙasa, Sheikh Sa'idu Makoli, Allah ya saka masa da alkhairi. Ga kuma ɗaya daga cikin jami'an tsaro, shi ma uba gare mu, Alhaji Yusuf, wanda aka fi sani da Oga Perfect, muna maka barka da zuwa, Allah ya saka maka da alkhairi. Alaramma Musa Indin da ya zama four star, amma ba na gidan soja ba, a gidan aure, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. 'Yan mata da suke da bukatan aure, Allah ya ka ba su mazaje na ƙwarai. Waɗanda kuma zawarawa ne su ma, Allah ka ba su mazaje na ƙwarai. Mata da suke gida su ɗaiɗai, Allah ya sa a ƙaro musu ta biyu. Waɗanda suke su biyu, Allah ya sa a kawo ta uku. Waɗanda suke su uku, Allah ya sa su zama ta huɗu. Wacce bata ce amin ba, Allah ya bata yara 10, ya zama kuma duk garin. Allah ya saka mana da alkhairi. To, lura da wurin akwai manyan manyan malama, ba dogon wa'azi zan yi ba. Hadisi dan karanta guda ɗaya na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wani hadisi ne da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi shi, wanda ayyuka ne guda huɗu wacce duk mace da ta aikata 'yar aljanna ce. In ka ci abincinta, ka ci abincin 'yar aljanna. Idan ka je ɗakinta, ka je ɗakin 'yar aljanna. In ta kawo maka ruwa ka sha, ka sha ruwan mace a duniya, amma 'yar aljanna ce. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce: idza sallatil mar'ati khamsaha wa samat shahraha wa hafizat farjaha wa ata'at zawjaha dakhalat aljanna. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa idza sallatil mar'atu khamsaha, idan mace ta sallaci sallolinta guda biyar, sallar asuba, azhur, la'asar, magriba da isha'i, tare da ta san me ake nufi da sallar, ta iya sallar da khushu'i da nutsuwa da hai'a da iya karatun Alqur'ani, ta iya ruku'u, ta iya sujada, ba ta haɗa sallah saboda kallon labari na, ba ta haɗa sallah saboda kallon Kwana 90, ba ta haɗa sallah saboda kallon Daɗin Kowa, ba ta haɗa sallah saboda sauraron littafi da suke ji a waya. A tana yin sallah ne bisa yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya tsara. Domin idan ka ga mace tana sallah tana zuwa gurin boka, ba a karɓan sallarta. Idan ka ga mace tana sallah tana sata, ba a karɓan sallarta. Idan ka ga budurwa tana sallah tana zinace zinace, ba a karɓan sallarta. Ba ni na faɗa ba, Allah Maɗaukakin Sarki shine faɗa cikin Suratul Ankabut, yace: utlu ma uhiya ilayka minal kitabi wa aqimis sala, inna salata tanha anil
اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة.
Saboda me?
إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. ولذكر الله أكبر. والله يعلم ما تصنعون.
Allah Maɗaukakin Sarki yake faɗa cikin Alƙur'ani: utlu ma uhiya ilayka minal kitabi wa aqimis sala. Ka yi tilawa, ka karanta abin da ake maka wahayi na littafi, ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan wa aqimis sala, ka tsayar da sallah. Inna salata, lallai sallah irin ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, tanha anil fahsha'i wal munkar, tana hana dukkan wani aiki na alfasha. Sannan sallah tana hana miyagun ayyuka, ayyuka na ki wanda shari'ar Musulunci ta nisance su. Bari mu ba mu wani labari guda ɗaya. Akwai wata budurwa ɗaliba ta Islamiyya, ba 'yar iska ba. Kasa akwai bambanci, alaramma, da 'yar Islamiyya da 'yar iska. To sai aka yi sa'a wannan 'yar Islamiyya ce. Sai aka sami wani alhaji a unguwarsu, Allah ya yi ma yarinyar diri da sufa mai kyau. Sai ce babu abin da yake buƙata sai dai yi zina da ita.